Mai sauraro, barkan da jimurin kasancewa da mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM tare da ni Binta Abdullahi Fulani. Yanzu mai sauraro, agogon mai na cewa ƙarfe 8 da minti 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, daidai da ƙarfe 7 da minti 7 agogon GMT da kuma Ghana. Yanzu mai sauraro, kai tsaye za mu je ga filinmu na ɗaka dauje a wannan rana ta Alhamis, wadda ta kasance 15 ga watan Yunin 2023, daidai da 26 ga watan Zulƙida shekarar 1444 bayan hijira, inda a filin namu na shirin ɗaka da waje za mu tattauna musamman ma akan makomar tsarin almajirci a Najeriya, mahimmancin saka zamantakewa da ilimi, tarbiyya da tsaro da kuma ci gaba, har ma da mafita daga yanayin da ake ciki a halin yanzu. A inda a domin nazari akan wannan batu a wannan al'amari muna tare da Gwani Adam Suleiman, a halin tsangaya ne kuma mai tsoka wajen ganin an samu ci gaba. Sannan kuma akwai Injiniya Mustapha Habu Ringim, mai rajin kawo fasalin zamani a tsarin karatun tsangaya da almajirci tsakanin hukumomi da gwamnatoci da al'umma da kuma ahalin tsangaya. Barkanku da shigowa.
Barkanmu da wannan lokaci.
Mai sauraro, da fatan za a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM a da kace mu. Madalla mai sauraro, barkamu da dawa. To a shirin mai sauraro, a kamar yadda aka ji manyan baƙinmu da suka haɗa da Gwani Adam Suleiman da kuma Injiniya Mustapha Habu Ringim. Zan fara da Gwani Adam Suleiman. A Gwani, to bisa usuli ko zaka ɗaya mana bayani musamman ma menene almajirci ko karatun allo ko kuma tsangaya, idan akwai bambanci a tsakaninsu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh masu sauraro. To alhamdulillah, hakika kamar yadda aka yi wannan tambaya ta cewa bambanci tsakanin makarantun allo da tsangaya da almajirci, haka ne. Na farko da shi almajirci ɗin da ya shiga cikin waɗannan karatun allo da kuma tsangaya. Wani abu ne da yake gudana a ciki wanda Allah da za a yi bayaninsa a taƙaice nan gaba. Sannan ita tsangaya, ko in ce makarantun allo, suna da matakai kafin a zo ga tsangaya. Na farko za a iya samun makaranta haka, mutum ya kafa makaranta a ƙofar gidansa ko a soro haka, da yaran unguwa su zo a zauna, da mata ma da 'yan yara haka. To wannan shi ma makarantar allo ce. Na farko, mataki na farko kenan. Na biyu, akan samu kuma shi an ɗan faɗaɗa shi ta yadda ma har wasu unguwannin ko kuma maƙota wannan garin ko ƙauyen za su iya zuwa wannan makarantar. To wannan ma ba za a iya ce mata tsangaya ba. A taƙaice kenan waɗannan matakan guda biyu. Amma ita tsangaya tana zama tsangaya bisa wani tsari wanda yake mai matuƙar muhimmanci da kuma tarihi tun a farkon kusan ƙarni na ɗaya zuwa na biyu. Masa tun daga lokacin da musulunci ya taka kafarsa zuwa wannan nahiya, musamman a yankin Borno, to aka fara samar da wannan, musamman zamanin sarakunan Borno bayan musuluntar su irin su Muhammad bin Mani, wanda shine malamin su na farko. To ana sa a taƙaice dai ana samar da tsangaya na farko kenan. Yadda ake samar da ita, ana samar da ita ne a bisa tsari na hukuma. Ma'ana taimakon hukuma ce take yanka mutum waje bayan cancantarsa ya zama ya iya karantarwar, yana da duk wata kafa'a, capacity na koyarwar da ilimin da ake buƙata. Sannan sai hukuma ta yanka masa waje, a wajen gari ake yin tsangaya, wanda za a samar masa da gidaje na saukar da su ɗalibai, kamar a ce makarantun bodi akan yi su a wajen gari, yauwa, ɗakunan kwana da makewayi da duk abin da ake buƙata.
Kamar ɗakunan kwana.
To daga nan kuma bayan cewa ya cancanta, sannan kuma da mataimakansa kamar su uban, ana ce mishi uban tsangaya, da masu taya shi darasu da masu ba da karatu ɓangarori daban-daban. To daga nan ne za a samar da waɗannan gidaje, lakkoki da zana waɗanda ake yin su a kewaye, can an kewaye su, su ake cewa zana ko garcina ko na da garzina haka da barbarci. Wannan kewayen na zana da ake yin sa na ɗan wani lokaci, domin za a iya samun tsangaya nan ta tashi daga kudu ta koma arewa. Shi yasa a kusan duk garin da aka je a ƙasashen Hausa zaki dinga jin tsangaya, ana cewa unguwar tsangaya.
Ma'ana da asalin wannan wajen makaranta ce tsangaya. Irin wannan gine-ginen aka yi na zana da kara da danka da sauransu, wanda ake saukar da ɗalibai da yanayin wajen karatunsu da sauransu. Suna da tsare-tsare da yawa idan muka shiga ciki. Wannan dai kawai ɗan definition ne na tsangaya.
Na, to musamman ma akan wannan shimfiɗar da kai, shin ta ya za ka kwatanta kamar yadda tsarin yake a da da kuma yadda tsarin yake a yanzu, tsarin na almajirci da kuma tsangaya?
Yau, to na farko dai an yi hannun riga 100% a yadda tsarin yake a da. Domin a da tsangaya ita ce cibiya ta wayewa ta al'umma gaba ɗaya ta Bahaushe. Duk wani ci gaban Bahaushe to yana farowa ne daga tsangaya, domin a tsangaya ne mutum zai iya karatu, zai iya rubutu, zai kuma iya sana'a, zai kuma iya samun tarbiyya da sauransu. Hatta sarakuna, idan mutum yana so ya zama ɗansa ya gaje shi da sauransu, to sai ya kai ɗansa tsangaya, ya je ya abin nan, ya je ya iya karatu da rubutu, domin da wannan rubutun tsangaya na ajamin da shi ake communication tsakanin ƙasa da ƙasa ko tsakanin gari zuwa gari. Saboda idan mutum lokacin kafin zuwan turawan missionary, mulkin mallaka da 'yan kamo zauna da masu cinikin bayi, to ana amfani ne da rubutun ajami, wanda kuma rubutun ajamin nan ba za ka san shi ba sai ka san harafan Larabci. Ko da Hausa ko da Turanci da Larabci za ka yi wasiƙa, kamar zamanin su Shehu Dan Fodiyo da sauransu, za ga yawanci suna wasiƙunsu ne da Larabci. To haka in ma da Hausan za ka yi dai sai ka karanta wannan harafan ajamin sannan ka iya communication da sauransu. To za ka sarakuna da manyan masu kuɗi da sauran talaka sukan kai 'ya'yansu wannan wuri su iya harkar gudanar da mulki. Domin a tsangaya idan mutum ya fahimci tsangaya ya karance ta a yadda take a da, to kamar duk wata hulɗar jakadanci da hulɗar mu'amala ta jama'a to gaba ɗaya tana cikin tsangaya. Kamar yadda na faɗa a baya, tsangaya ita ce cibiya ta farko ta wayewar Bahaushe a da. Da haka harkar mulki, su wani za ana cewa zanna, su shatima, su duk sarautu ne na tsangaya. Kafin ma yanzu an fi sanin gwani, amma kafin gwani akwai sarautu da yawa wanda zaki ga su wali, zaki ga ko yanzu zaki ga in aka ce gidan wali, asali zaki ga gidan almajirai ne ko waziri ko duk daga tsangaya suke fitowa. Sannan tsarin gudanarwa ba bara ake ba, abinci ne wanda a da tsangaya sai dai mutum ya zo ya ci abinci a tsangaya, ba wai tsangaya ta je ta nema a wani wajen ba. Akwai harkar bayan kamar yadda na faɗa cewa hukuma gaba ɗaya kwacankwam ita ce take ɗauke da tsangaya, dama da izininta ake yi da sauransu.
Tana ba da tallafi. Ɗaukar nauyi ma.
Da haka sannan su kuma iyaye su ma suna, hatta jama'ar gari akan fita a je a yi noman gonar tsangaya duk inda take. Sannan su kuma kansu almajiran su ma a wancan lokaci din sukan yi noma, akan yi sana'o'i, ko da yake ba mu zo wannan ɓangaren sana'o'i din ba.
Na'am.
To za ga abinci dai da wannan. Sannan kuma su kansu jama'ar gari za ki ga kaɓakin farko, ma'ana zubin farko, ana neman tabarrukin Alkur'ani, da haka tsangaya ake kaiwa. Da haka idan mutum yana jin yunwa sai da ya zo tsangaya, ba wai tsangaya ta je ta nema ba. Cinsu da shansu da komai nasu yana tsakanin mutum ɓangarori guda uku: ɓangaren hukuma, da ɓangaren al'umma, society, jama'ar da suke a ciki, da kuma ɓangaren iyaye.
Na'am.
Da haka su suke riƙe da tsangaya. Sai ya zama tsangaya ɗin ta samar da duk abin da ake buƙata, ta yi intajin duk abin da ake buƙata na ci gaba da sauransu.
Na'am.
Sannan kuma akwai tsarin su adabi, su duk wani abu da ake dai na rayuwar al'umma, su waƙe-waƙe, su wasanni da sauransu, duk yana cikin tsangaya. Da haka ita tsangaya tana iya ɗaukan kamar jami'a a da.
Na'am.
Saɓanin yanzu za ta iya zama kamar faculty, tun da da ba a bambance ma ɓangaren ilimi a ce sai Ƙur'ani. Duk wani ilimi ana koyar da shi a tsangaya. Sai hisabi ɗin nan shi za ka ga rubutunsu, za ki ga suna sa wani kaɗin ko yajin ko wasu abubuwa ne dai, wasu harafai ne da suke nuna a maths, wanda suke nuna wannan kafin ɗin yana nufin abu adadi kaza.
Da suke bambanta.
Da haka akwai wannan tsari kenan na lissafi a tsangaya. To shi yasa za ki ga duk wani abu da suke gudanarwa a wancan lokacin abu ne wanda yake abin sha'awa, wanda idan turawa ma sun zo shi ne ake sarakuna suke kai su tsangaya su ga yadda ake rubutu, yadda ake kera rubutu da hannu, ko a yi zayyana, ko ki ga ana ɗinka hula, abin sha'awa dai.
Na'am.
Da haka in ana so a burge Ƙasashe ko kuma baƙi da suke zuwa su ne a kai shi tsangaya su ga yadda ake tsarin gudanarwa da sauransu.
Na. Masala, idan muka dawo ga Idan muka dawo ga injiniya, mun ji yadda shi gwani ya bayani akan yadda tsarin yake a da, wanda za a yi cewa gabaki ɗaya kowa dai al'ummar yansa a yanzu ba haka dai tsarin yake ba kwata-kwata, an kamar sauka daga kan wannan layi.
Saɓanin yanzu, na'am.
To amma shin a ganin ku a matsayin ku na masu bibiya, shin ya kuke ganin aka yi a ragaya, musamman ma aka tsinci kama a cikin halin da muke ciki yanzu na taɓarɓarewa wannan tsarin da ake kai tun da farko?
Na'am. نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wato kamar yadda gwani ya koro jawabi, wato zan ba da misali kamar lokacin da nake yarintata a Ringim, a garin Ringim kenan, inda aka haife ni kuma inda nake alfahari da shi har yanzu.
Mm.
Cewa wato idan kana ɗauko kana kwatanta abin da yake faruwa yanzu da tsangaya da almajirai, sai kaga kamar wani abu ne zai faru shekaru ɗaruruwa da suka wuce, wanda kuma bai wuce iya shekaru 30 ba wanda abin ya yi ƙoƙari ya canja, ko in ce ko wasu suka yi ƙoƙari, ko kuma aka yi wa abin riƙon wani sakaina wanda bai dace ba, ya zamanto har abin ya kai ga almajirai yanzu ana iya samun almajiri ko a cikin 'yan shaye-shaye, ko a cikin 'yan kwacen waya, ko a cikin wani abu makamancin haka. Wanda kamar yadda ya koro jawabin, ni a lokacin da na tashi a Ringim, gidanmu zan iya cewa kaɗan ya rage a ce masa shi ma tsangaya ce, tunda mahaifina, Allah ya mishi rahama, Alhaji Habu Mai Siga Ringim, wato ya yi shi ma wani ƙoƙari na almajiran da suke Ringim, ko in ce duk tsangayin da suke Ringim, babu inda alkhairinsa bai je ba. Allah ya saka masa da alkhairi, ya kai mishi, ya sa mai a mizani, ya kai masa kabarin shi.
Mm.
Wato ɗaya daga cikin abin da ya yi shine akwai gurare da yawa wanda za a iya cewa kamar a ce Sabon Gari ta nan ta Kano.
Mm.
To mu ma Ringim muna da Sabon Gari, wanda yawanci akwai abin da ya shafi harkar shaye-shaye da karuwanci da wani abubuwa makamancin haka a shekaru da yawa tun kafin a haife mu kenan. To ɗaya daga cikin ƙoƙarin da ya yi shine a kori karuwai daga wasu gidajen karuwancin da ake a Sabon Gari, ya siye gidajen daga hannun masu gidajen da suke ba da haya, sai ya juya wannan gidajen, ya ɗauki malaman tsangaya, ko kuma akwai wani ɗaya daga cikin manyan malamai na Ringim, ana ce mishi Malam Muhammad Malam Babba, ya ɗauki wannan makarantar ya bashi a hannunsa, da shi da malaman, da shi da almajiran tsangayarsa, ta koma hannunsu. A hankali a hankali kuma gidaje ne da yawa, za a iya cewa kusan layi guda.
Mm.
A hankali a hankali kuma aka yi ƙoƙari lokacin da su Malam Aminu Kano suka kawo tsarin Islamiyya, aka ɗauki tsarin Islamiyya aka kai cikin wannan tsangayar. Kin ga ai transforming ɗin wannan harkar tsangayar aka yi.
Mm.
Daga lokacin da ya faɗa da daga lalitar gwamnati ake ɗaukar nauyin tsangaya da kuma masu arzikin unguwa su kawo ɗauki, kamar yadda ya faɗa kaɓakin farko. Ni na san akwai kakata da idan ta sauke tuwanta sai almajiri ya yi bara tukunna ta zuba masa kafin a zuba kowa ya ci, saboda neman albarkar sadaka. Da haka a lokacin da ake ba almajirai, mai ba wa almajirai ko mai kai gudunmawarsa tsangaya gani yake shi suka yi wa favor, shi suka taimakawa da suka karɓa, sun karɓi sadaka.
Mm. Mm. Sun karɓi sadaka. Mm.
Saboda ta iya tun a lokacin da ya faɗa, lokacin da gwamnati ce take ba su gurin zama da abinci da sauransu, ba sa buƙatar lalle sai sun fita sun yi bara, ko ba sa buƙatar sai masu arzikin gari ma sun kai musu wannan abincin.
Mm. Ba sa buƙata sosai. Mm. Sai ka. Mm.
Mai arziki zai kai ne dan ya zama tabarrukan, dan ya nemi albarkar wannan tsangayar, ko ya samu albarkar masu karatun Qur'ani, ko ya samu albarkar karatun Qur'ani.
Mm. Mm.
To sai zamanto a hankali a hankali sai aka fara cire tsangaya daga cikin resource allocation da ake yi, kamar kuɗaɗen da ake warewa wanda ake cewa roman demokaradiyya.
Kuɗaɗen da ake warewa. Mm.
Sai aka ware tsangayoyi, zamanto ba sa amfana da wannan roman demokaradiyya.
Daga cikin mm.
Kamar yadda masu tarihi suka sha nuna a cikin bincike-binciken da nai, akwai gidajen masu arziki da yawa kamar gidan su Alhaji Amin Ɗantata, baban suna ci wanda suke taimakawa tsangayoyi a garin nan, da shi da sauran masu arziki. Har shi kanshi Alhaji Amin Ɗantata ɗin yana da wannan tarihin, kuma zan iya cewa har yanzu ma suna yi, suna taimakawa malamai da almajirai. To asali da gwamnati ta janye hannunsu, ta janye hannunta, sai masu arziki dama su neman mafakarya za su samu wannan albarkar suke yi, sai suka ci gaba da tallafawa.
Mm. Ya za su tallafa. Mm.
Amma zan iya cewa rashin sanin cewa za a kawo irin wannan lokacin da masu kishin tallafawar za su ragu, kuma har almajirai da tsangaya za su shiga tattal batete, ya zamanto Nema ma suke ana hana su, ko ya zamanto sun rasa abincin ma, ya zamanto har wani sa'in ƙolo ne ko ƙolawa ko titibirai da suke cikin tsangaya za su sa 'yan yara su fita waje su samo musu kuɗi. Wanda almajiri bai iya sana'a ba, misali almajirin wannan zamanin bai iya sana'a ba, amma sai ki ga ana ƙoƙarin a ce kullum ya kawo 50 ko duk sati ya kawo wani abu. To mu kuma kamar lokacin da muka taso mun ga, ke ga ina magana dai shekara 30 baya ne, ba wasu shekaru da yawa ba, amma mun na shaida lokacin da idan ɗinkin hannu kake so na sirfani mai kyau sai dai ka je tsangaya.
Mm. Na'am.
Idan hula kake so zanna bukar sai dai ka je tsangaya. Idan barema za a yi ma a gona, a gidanmu mahaifin ya da tattaro almajirai ne yawanci daga tsangaya aje tun daga shuka. Da haka mu a cikin ma almajirai muka taso. Na farko duk sauraye, duk sauran gidanmu, ta iya wani mai sauraron in yaro ne ko matashi bai san me soro ba.
San mai sauro ba.
Da idan alhamdulillah in mai wadata baya yin gida kawai a buɗe ƙofa kawai kaga tsakar gida. Wata ilma duk ko kaka kake da yar wadata zaka ɗan yin soro ko ɗaya ne. To alhamdulillah a gidanmu akwai soraye kamar guda huɗu ko uku kafin ka shiga gidanmu.
Mm.
To gaba ɗaya saurayen nan, soran nan fal yake da almajirai da matasa na unguwa wanda suke buƙatar a samu musu matsugunin zama, wataƙila babu a gidajensu a makota. Da ɗana kowa ne, kamar yadda magabata suka sha faɗa ko kuma su yi a aikace, ɗana kowa ne. Don haka kamar ni a cikin gidanmu a ɗakin da na tashi akwai ƴaƴan makota na, ba yadda za a yi wani ya tashi a gidanmu babu ko almajiri a ɗakin shi ko kuma daga cikin ƴaƴan makota ya zauna, ku zauna a ɗakin tare. Da haka akwai wasu hikimomi na zaman tare da almajirai da marasa ƙarfi wanda mawadatan da suke sa iyalinsu ma a ciki. Idan ka zo zan iya cewa kamar Allah ya yi wa mahaifinmu rahama, har yana kan gadon cutar ajali da yake, abin da yake yi ya ji daɗi shine ya ba wa almajiri sadaka ko ya bayar da sadaka a kai tsangaya. Kin ga wani abu ne da ya gado shi da can, wanda shine ke faruwa a lokacin da tsangaya take da rufin asiri, a lokacin da ake ganin kimar tsangaya, a lokacin da ake ganin kimar masu karatun Alkur'ani. Duk da cewa masu bincike suna ta faɗa kuma ya tabbata sauran ƙasashe musamman ma kamar irin Saudiya, inda daga nan ma addinin musulunci ya gangaro mana ya zo nan ta hanyar su Morocco da sauransu dai daga tarihi. Kin ga ai ba za ki ji an ce ga almajirai masu bara a Saudiya ba ko a Makka ko a Madina.
Na'am.
Musamman ma an ka ga dai mai bara, to in Allah da zaka ji daga Najeriya yake ko daga Afirka yake. To su ya ake tsarin su bai lalace wadda har akwai wani abu almajirai masu bara akan titi da za a ce daga tsangaya suke ba.
Mm. Na'am ban.
Akwai su Sudan, akwai Egypt da sauran ƙasashen da musulunci yake da tasiri sosai. Ya aka yi sai mu ne da ƙarshe sai aka bar al'amarin ya zama haka? To zan iya cewa bibiyar da nake ta yi ta ƙoƙarin ni mai wacce gudunmawar zan bayar, kamar irin abin da tashi na gani mahaifina yana yi, wacce gudunmawar nake gani zan bayar ta ba da gudunmawa wajen koyar da almajirai ko kuma samar da wata mafita ga almajirai na wannan zamanin.
Mm.
Tunda kamar yadda na sha faɗa, hikima da basira da zalaƙa zai wuya ka samu sama da almajirai a da daga tsangaya. Ko lokacin muna wasan yara, idan aka zo ana irin ƙera mota ta kara ko wani abun gare-gare na kara ko na taya ko wani abu ko na katako da ake yi, zai wuya ka samu wanda ya fi almajirin tsangaya iya ƙera wannan abu. Ki duba fa, bayan manyan su suna yin wannan sana'o'in suna da kuɗin shiga, to ƙananan su ma suna da wata fikira saboda suna yawan amfani da hannunsu wajen ƙere-ƙere da ƙirƙire-ƙirƙire.
Mm.
Da haka ba a tsangayoyi ba a raba su da samun sana'ar yi ba, sannan kuma ba a raba su da koyon ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere ba. Da haka da gwamnati ta so, kamar yadda gwani ya je ya koro bayani, da tsangaya sai a ɗauke ta calak sai a sa ta a cikin university ko a sa ta a cikin polytechnic, ya zama wata faculty ce, wani sashe ne wanda yanzu ma ai tsangaya ake cewa faculties, saboda daga nan aka nemi aka samu fassarar.
Mm. Kamar sashi. Mm. Mm. Ƙwarai da
Da tun da dama jami'o'i ana yin su ne don su samar da mafita daga matsalolin da al'ummar wannan community din, al'ummar da wannan jami'a take, duk matsalolinsu a samu mafita a jami'a ko a wata polytechnic ko a wata makaranta ta gaba da secondary school. To da an so a ce tsangayu su ci gaba da ba da tasiri da maslaha da samun karatuttuka da sana'o'i a cikin al'umma, da sai a ɗauki tsangaya calak Sai a sa ta a cikin university, a ce wannan faculty ce, sunanta tsangaya ta Alkur'ani, kuma ta taho da wannan duk wannan al'alar da potentials ɗin da suke cikin tsangaya, abubuwan da za damammakin da suke cikin tsangaya duk sai a taho da su, wannan sana'o'in da karatun Alkur'anin da kwarewa da gogewa da gwananci da gwaninta da ake nuna ta Ƙur'ani.
Damarmaki.
Sai a ce to a yanzu a cikin jami'a ake samar da wannan, ake koyar da wannan, an samar da aikin yi, an samar da karatu, an samar da ilimin addini, an samar da tarbiyya da al'adunmu, gwalagwalan al'adunmu na Hausa da addinin Musulunci da ba za su roze har ya dawo ga katar da almajiri. Ni da idona na ga almajiri akan Murtala Muhammad Way, ɗan yaro yana zuƙar ledar fiya wata. Ni kuma a sani na san in ka ga mutum yana zuƙar fiya wata ko yaro yana zuƙar ledar fiya wata ba ruwa a ciki, to ɗayan biyu ne: ko dai yana tsotse ruwan yana tanɗe shi ya ƙare ba, yana jin ƙishirwa ya rasa ruwa, ko kuma sholisho ne a ciki. Haka kawai na kira yaron na ce, "Kai, zo." Yaro fa bai kai shekara 10 ba. Na ce, "Zo, me yasa kake shan sholisho?" Daga experience ina na zama da yara da matasa, ba zan ce masa me kake sha ba, saboda ƙarya zai mu. So da yara da yawa sun zama maƙaryata, tantiran maƙaryata. Daga abin da na ce mishi kawai, "Me yasa kake shan sholisho?" Sai fara, "Dan Allah ka yi haƙuri." Dama dai na farko na hango ne na dukansa, har wani gurgu yana dukan yaron. Bayan yaron ya gudu, eh, ya ga abin da yake ne, gurgu ne yake bara, ya ga yaro yana shan sholisho ya fara dukan shi.
A dalilin girma dan ya ga abin da yake yi.
Da ya kubce ya je ƙara ɗaukar leda ne ya ci gaba da tsotsa. Shine na kira shi na ce, "Me yasa kake shan sholisho?" Sai gurgun nan ya sau ya zo jina ya ce, "Wannan ɗan mitsitsin yaron da kake gani malam, sholisho yake sha." Na ce, "Na gane." Ya ce, "Kai almajiri ne?" Ya ce shi almajiri ne. Ta iya ƙarya ya mun, amma dai alamu duk sun nuna, kuma duk dan iya cewa masu sauraron mu za su iya ganin wasu al'amura makamanta wannan. Don haka wannan rashin resource allocation din da rashin samar da tsari kamar yadda aka yi wa karatun boko gata, aka yi masa tsari, to da tsangaya ta rasa wannan, sai zamanto ta dawo halin da suke ciki yanzu.
Na'am, idan muka koma ga Gwani Adam, kamar yadda duk kuka waɗannan bayanan, to shin ina za a ɗora alhakin? Zaka ga wasu na ganin kamar alhakin taɓarɓarar da aka samu yara ta akan wuyan gwamnati, wasu na ganin akan wuyan al'umma ne, wasu na ganin malamai a na tsangayin kamar a nan ake samun matsala. Amma kai ya kake ganin wannan al'amarin, yayin ina aka samu wannan matsalar ko baraka?
To, wannan matsala ce da gaske da ake ta tattauna ta a ɓangarori daban-daban na sha'anin rayuwar al'ummar ƙasar Hausa, ko in ce arewacin Najeriya ko ma Najeriya baki ɗaya. Hakika idan na farko dai ana magana ne akan matsalar shi almajirci ko? Yauwa. Idan mu faro daga kansa shi almajirci ɗin kafin mu zo ga matsala ɗin. Misali almajirci, za mu ga a farkon tsari ɗin za mu ga cewa suna ne mai daraja, mai kima, wanda ya taso daga almuhajir, ma'ana mai hijira, wanda yake tashi daga nan zuwa nan saboda neman Alkur'ani. Ayoyi da hadisai sun nuna falalar fita neman karatun Alkur'ani, ba za su ƙirgu ba, sai iya wanda mutum ya sani. Wannan kenan na farko, kalmar almuhajir, wanda daga ba alif ce mata almajiri. Daga kuma almajirci shi kuma sai ya zama wata sifa ce ta mutanen wannan wajen, yanayin da suke gudanar da abinsu, har kuma sifa ta zama kuma sifa ta bara. To a taƙaice ita matsalolin bara ko kuma lalacewar al'amuran gaba ɗaya na koma kan shi gaba ɗaya Bahaushe. A taƙaice kawai zan iya cewa, a dunkule zan iya cewa kawai Hausanci ne. Idan na ce Hausanci ne, ina nufin cewa gaba ɗaya al'ummar yankin ya shafe ta, da su iyaye, da su malamai, da kuma su kan kansu almajiran. Waɗannan ɓangarori guda uku idan muka ɗauka, za mu ga cewa tun zamanin Sardauna aka fara ƙoƙarin ya za a magance wannan matsalolin. Ba wai yanzu aka fara ba. An fara tun zamanin Sardauna, an yi ƙididdigar almajirai a jihohi da adadinsu da komai, kamar yadda za a gani a wani littafi haka da ɗan rubuta Tsangaya a Sabon Ƙarni. Aka zo har lokacin da gwamnatocin baya, kamar zamanin Malam Ibrahim Shekarau da wasu gwamnatocin da suka yi haka, kamar su Hajiya Namadi Sambo ta Kaduna da sauransu, har kuma zuwa yanzu da aka fara, duk an yi ƙididdigar almajirai din za a magance matsalolinsu. Amma abu na farko da zan yi magana a nan shine ita kanta mujtama ko society na al'ummar Bahaushe ita ce ta saki wancan tsarin a mataki na biyu kenan, kafin ce mataki na farko. Mataki na farko shine hukuma, kuma wannan an rasa, an samu wannan matsala tun zamanin wata ƙungiya da ake ce mata CMC a zamanin Tura, kafin zuwan Malugat.
Wanda sarauniyar Ingila ta abin nan lokacin yan mulkin Turawa kenan ko mallaka, da yan kama wuri zauna da sauran masu missionary masu isar da saƙon Kiristanci da sauransu a wancan lokacin.
Mallaka.
Bayan zuwan su aka samar da wannan rubutun ajami, aka samar da rubutun Romawa na rubutun boko kenan da Hausa, a rubuta boko da Hausa don a yaƙi ajami wanda da shi ake rubuce-rubuce da sauransu, har zuwa lokacin da aka janye tallafin gaba ɗaya da ake bawa a tsangayu wajejen 1948, zamanin Lugard kenan. Har zo to daga janye wannan tallafin a hukumance, daga nan aka fara samun matsaloli ta yadda su kuma suka fara ƙoƙarin ya za su ci da kan, saboda suna ganin abu ne mai muhimmanci kamar daina karatun Alkur'ani. A lokacin ba bara ake ba, a ganin bara, domin a lokacin ba bara, ita bara gaba ɗaya 'yan shekaru ne kaɗan da suka gabata aka fara bara a tsangayu, amma babu maganar bara. To da haka wannan tallafi na hukuma da aka janye na farko ya taimaka. Sannan na biyu, ita kanta al'umma ɗin da ya zama ba ta kamar iyaye da suke turo 'ya'yansu makarantu ba sa tsaya su kula da haƙƙin da yake kansu. Kada ka ce misali a yanzu ka ce kakana ya yi kaza ko ni ma sai na yi. Akwai ruwa da take cewa kada ku tarbiyyantar da ko kuma kada ku tafi da 'ya'yanku akan la takhluqu auladakum bi akhlaqikum bi annahum khuliqu li zamanin ghayri zamanikum. Kada ku ɗabi'antar da 'ya'yanku akan ɗabi'un da ku kuke akai, domin su an halicce su ne ko kuma an yi su a wani zamani da wanda su ba a wannan zamanin suke ba. Da ma idan zamani ya canja, kada ka ce kai waɗannan su ma dole sai sun yi wannan abun. Sannan akwai ruwa da ke cewa ikramu auladakum ahsinu ikramahum, ku girmama ƴaƴanku, ku girmama ƴaƴanku kuma ku kyautata wajen girmama su. Ba girmamawa ba ne uba ya ɗauko ɗansa ya kai shi makaranta, ba abinci, ba magani, ba kuɗi, ba wajen kwana, ba wajen makewayi, ba girmamawa a cikin wannan abu. Su ‘ya'ya ni'ima ce ta Ubangiji, kuma sai Allah ya tambayi wannan ni'imar da Allah ya maka. Summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Da haka wannan ni'ima ce wanda Allah ya mutum, duk wata ni'ima da to haka ‘ya'ya za ka yi ka ɗau ɗanka ka kai shi waje da haka babu wata kula da sauransu. Wannan ɓangaren iyaye kenan, akwai maganganu da yawa ɓangaren iyaye. Sannan a ɓangaren su kansu malaman da suke karɓan su ɗaliban, bai kamata su karɓi, ya kamata su samu a koma tsarin baya. Kada ka karɓi ɗaliban da ba za ka iya ɗaukan ɗawainiyarsu ba. Misali a baya kana da gonaki, hukuma ta baka yanka ma gonaki, hukuma ta baka wajen da za ka soke ɗalibanka, kana da kafin ma su zo dama ka tanadi duk abin da suke buƙata da makewayi da sauransu. To kada ka ta karɓan ɗalibai kana sa su a sorayen gidajen mutane, kana sa su a bakin titi suna kwana, kana ka ɗebi iya abin da za ka iya, kuma ya zama iyaye dole ne su za su ci da 'ya'yansu da kansu. Kamar yadda duk inda aka yi makarantu, makarantun zamani da sauransu, iyaye suke ɗaukar ɗawainiyarsu, to zama su malaman su kallafa iyaye in har cewa sai sun ɗauki sun an tafi da wannan tsari ɗin. To wannan abu ɓangare kenan na su malaman. Sannan su ma kansu almajiran dole ne su dawo kan tsari na da, wanda wannan tsarin shine zai ba da waraka ma ta gaba ɗaya daga cikin matsalolin da ake ciki. Wani tsari ne kamar yadda injiniya Mustapha fara bayani ɗazu cewa kwaɗo da linzami, ma'ana akwai sana'o'i sama da 30 a tsangaya. Duk wata sana'a ta Bahaushe ma sana'a ce ta tsangaya, amma sana'a ce ta tsangaya domin asalin za ku ga sana'o'i da yanzu misali kamar hulunan nan da suke kanmu ni da injiniya Mustapha, za a iya dinka ta a sati 2. Idan za a sai da su magana ce ta 10,000, to akwai wacce ake mata sama da 100,000, ana ce mata tangara. Huluna ne masu tsada kuma wanda ba za ka taɓa raba Bahaushe da huluna ba. Ashe kenan idan aka koya wa almajiran nan sana'a, aka dawo da su a tsari na noma da ake a da. Misali yanzu damana ta yi, a je a yi noma, wannan waken da gyaɗar da aka abin nan a baya da su ne mutum zai yi sutura, zai ci, ya dinga sha da sauransu. Na farko kenan. Sannan akwai kwaɗo da linzami kamar yadda injiniya faɗa, hatta harkar shushe na ɗin nan, harkar yankan farce ɗin nan, duk sana'o'i ne na almajirai. Da haka wankin hula ɗin nan, duk a yanzu kwanan nan ba a fi sati 2 ba na yi wata tafiya wata ƙasa da na je, wallahi an ban huluna in zo nan Najeriya a wanke a kai musu ita. Yanzu haka suna wajen mai wanki, ban fi sati ɗaya da kai wajen wanki ba saboda damana. Hula kin ga kenan Bahaushe, kuma mu da muka je duk inda muka je so ake a hoto da mu, saboda an gamu da doguwar riga da hula, suna sha'awar irin waɗannan abubuwa.
Ashe hula da aikin wannan abun a baya can na ɗan yi wannan harkar, zan zuwa ɗinka min waɗannan kayayyaki irin wannan da aiki da sauransu in kai Ghana, su Benin, su Kwatano a dunkule. Su kuma akwai wanda suna zuwa za su karɓa su abin a lokacin muna rayuwar almajirci. To da haka irin waɗannan matsalolin abu ne mai sauƙi a magance su, kamar yadda ƙungiyoyi da sauran suke ta ƙoƙarin tallafa. Matsalar shine tallafin baya zuwa yadda ya kamata, ko kuma su waɗanda suke gudanarwa ko ita hukuma ba ta san ta ina za ta bullo ba, ta san me asalin tsangaya ba. Idan ka san asalin abu to zai taimaka ma wurin yadda za ka warware matsalarsa cikin sauƙi, amma idan baka san shi ba sai kai ta ɗebo waɗanda ba ahalin wannan abun ba ne ba, sai ga ana ta fagan-fagan a rasa inda a rasa.
Na'am.
Kamar misali yanzu shugaban da ya gabata Goodluck Jonathan ya yi makarantu masu yawa wanda aka shi biliyoyin kuɗaɗe a jihohin arewa saboda a magance irin wani, amma yanzu ina makarantun suke?
Na'am.
Ina ajujuwan suke? Ina babu wani almajiri da yake cin moriyar wannan abin daidai da ƙwaya ɗaya. Abin ma a ƙarshe ya zo ya lalace. To haka ake ta yin abin kamar inda na faɗa tun daga zamanin Sardauna har yanzu ba a nemo bakin zaren ba, kuma ba za a iya magancewa idan ba a san me asalin abun ba da kuma danka ahalin abin su gudanar da abin yadda ya kamata da sauransu.
Na'am. Mai sauraro, kada ka sha'afa, kana tare da Arewa Radio a zangon FM a filinmu na Ɗaka da Waje, inda muke tattaunawa musamman ma akan makomar tsarin almajirci a Najeriya, muhimmancinsa ga zamantakewa da ilimi da tarbiyya da tsaro da ci gaba da kuma mafita da kayan yanayin da ake ciki a yanzu. Kuma a wannan filin muna tattaunawa tare da Gwani Adam Suleiman, ahalin tsangaya ne kuma mai tsoka wajen ganin an samu ci gaba. Sannan akwai injiniya Mustapha Habu Ringim, mai rajin kawo fasalin zamani a tsarin karatun tsangaya da almajirci tsakanin hukumomi da gwamnatoci da al'umma da kuma ahalin tsangaya. Idan muka dawo ga injiniya, musamman ma Aisha Gwani ya ɗauko batu na batun a hukuma. Zaka ga musamman ma akwai baya bayan nan an a sabuwar hukumar kula da almajirai da yara da ba sa zuwa makaranta an sa mata hannu. To shin kana ganin wannan sabuwar hukumar za ta iya magance matsalar, ko kuma ta wasu hanyoyi kake ganin za a iya magance wannan matsalar da hukumar za ta iya magance wannan matsalolin da ake fuskanta?
Alhamdulillah. Wato zan yi so a taƙaice samar da wannan hukumar an ɗaga ɗan ba na kawo mafita ga tsangaya, ko in ce tsangayu da almajirai. Saboda wato ba samar da hukumar ne kawai matsalar ba, ko kuma in ce mafitar ba. Wanne hanyar strategies ɗin da za su bi, dabarun da za a bi wajen aiwatar da tsare-tsaren da aka yi. Wato Hajiya Binta, mu a Najeriya tsari ko yin policy ko samar da wani strategy ba shine matsalar mu ba. Implementation, aiwatar da abin yadda ya dace. Na farko, kamar misalin da ya bayar lokacin Goodluck Jonathan, ai Professor Rukayya, wacce take malama ce a Jami'ar Bayero kuma yar asalin garin Ringim ce, ita ce a lokacinta tana Minister of Education aka yi wannan almajiri schools na lokacin Goodluck Jonathan.
Jami'a.
Kuma an zuba dukiya, an yi wannan resource allocation da nake ta cewa da babu. An sa dukiya, an gine-gine, duk da wasu guraren an ce ko gina ba a yi ba, amma duk masu bincike suna ta faɗa akwai guraren da 'ya'yan masu arziki ma aka dinga sawa a cikin gurin nan, saboda har da kwamfutoci har yanzu guraren suna nan a gini. Masu arziki ne suke sa 'ya'yansu a cikin a maimakon almajirai. Saboda me? Saboda wataƙila babu monitoring and evaluation, ba a sa ido an tabbatar da cewa wannan abin dalilin da ya sa aka kirkiro wannan almajiri education ko almajiri school programs ɗin nan, ba a sa ido an tabbatar ana aiwatar da shi yadda ya dace ba. Da a ce mutanen da ne lokacin kakanninmu da ne ta ba da labarin da suke ƙoƙarin ma su suke so su ba da tasu gudunmawar, da wataƙila ba sai an sa ido ba, abin zai iya gudana. Amma a wannan zamanin da mutane ma ba sa ganin kimar tsangayar, ba sa ganin kimar almajiran, wasu kuma almajiran ma da kansu su ne suka zubar da nasu mutuncin. To ya za a yi a kawo kuɗaɗe ko maƙudan kuɗaɗe ko gine-gine da kwamfutoci a ciki, akwai equipments kala-kala a ciki wanda universities ɗin ma da yawa ba su da wasu kayan aikin da suke cikin laboratories ɗin nan. To amma sai zamanto gurare da yawa ma dai yanzu a rufe suke na wayannan tsangai, na wannan makarantun na almajirai a rufe suke, saboda da aka gama amfanar su, masu damar su gama amfanar damar, to kuma dama ba mu da wannan maintenance culture din, ba mu da ɗabi'a ta gyara abu in ya taho lalacewa, ko kuma in ma bai lalace din ba a kula da shi dai yadda ya dace.
A kula da su.
To ba mu da wannan ɗabi'ar. Da haka wannan ne yasa guraren yawanci suna nan a rufe. In aka gaya miki yawan su, gurare da yawa sukan kira ni in sun ji ina ta program akan Ingausa da sauransu, Kuma na nuna musu cewa ni ba yawan kayan aiki ne matsalata ba. Matsalar irin samar da mafita irin wannan shine na farko kishi. A sawa al'umma kishin wannan abun, su ji cewa wannan abun mafita ce ta matsalolinsu. Da haka ana buƙatar a yi a samar da awareness, wayar da kan al'umma su san cewa wannan, misali wannan kwamishin ɗin da aka kawo, al'umma musamman al'ummar arewacin Najeriya a wayar da kansu cewa su ji cewa wannan mafita ce ta mafi yawan matsalolin da ake samu na tarbiyya tsakanin yara da matasa, da kuma kare kimar karatun Ƙur'ani, da kuma kare wato tarbiyyar ma koyan sana'o'i kamar yadda na koro bayani a baya.
Wayar da kan al'umma.
Kamar yadda kuma shi magwani ya faɗa, su kansu sana'o'in da ake yi yawanci tsangaya wani sa'in kamar vocational training center ce ta asali a cikin arewacin Najeriya.
Cibiyar koyar da sana'o'i.
Eh, to sai zaman to wannan commission din, duk da na gani a ciki cewa Commission for Almajiri Education and Out of School Children, wanda yawa almajirai da kuma yaran da ba sa zuwa makaranta.
Mai da yara da ba sa zuwa makaranta.
To da za a koma tarihi kamar yadda ya faɗa, idan baka san tarihin tsangaya ba, to ba za ka iya sanin darajarta ba, kuma ba za ka iya jin kana kishinta ba, kuma ba za ka iya jin cewa kana da kai ma alhaki a kanka da ya kamata ka sauke wannan naka nauyin. Da haka in muka dubo wannan bayanin da ne, duk wani mai ilimi a cikin ƙasar Hausa yana da alhakin ba da gudunmawa a tsangaya. Duk wani mai arziki a cikin al'ummar ƙasar Hausa yana da alhakin ba da tasa gudunmawar. Duk wani mai mulki da mai faɗa aji da mai duk wata irin dama yana da alhakin ba da gudunmawa a tsangaya don a kare wannan abubuwan. Darajar shi kanshi addinin musulunci. Cewa addinin musulunci, ko in ce mu musulman, saboda shi addinin musulunci kimarsa tana nan, sai dai mu ne kimar mu take zubewa idan mutanen duniya tun kan ka je ko ina, ko a Lagos ka je, ko a sauran ƙasashe states na kudu, in aka ce ma almajiri kamar ma an zage ka suke gani, kamar wani batanci ne ma a ce ma kai tafi can almajiri. Saboda me? Saboda mun ba mu riƙe tsangaya yadda ya kamata ba, ba mu riƙe almajirai yadda ya kamata ba, mun biya rima mun sha kiɗa. Idan bature da ya zo bai san darajar tsangaya ba, bai san darajar almajirai ba, shi yasa ya cire su daga resource allocation. To mu kuma da bature ya tafi ya bar mu da tsangayar da almajiran, to mu kuma me za mu ce? Mu ma yanzu ba mu san darajar su ba ne, ba mu san albarkar su ba, mu san alkhairan su ba. To duk wanda ya ce bai sani ba, zan iya cewa ko dai ya faɗi san ransa, ko kuma an yi rashin sa'ar yi masa tarbiyya a gidansu. Da haka barin almajirai su tagayyara da barin tsangaya ta tagayyara alhakin kowa da kowa ne, da duk wani mai saurare na da ni kaina. Da haka duk wani mai shekaru zan iya cewa 40 zuwa sama ya san lokacin da tsangayu suke da darajarsu, da almajirai suke da kimarsu da darajarsu. Sannan barin su tagayyara yanzu yana ɗaya daga cikin matsalolin da ni dai na gano a karan kaina. Tunda a ɓangaren Ingausa da muke yi, na ware wani ɓangare bai wuce mu ce mai Ingausa Foundation ba. Mun kira shi almajiran Ingausa, wanda tsinto almajirai muke yi don mu ba da tamu gudunmawar. Ko a matsayinmu na organization ko wani kamfani, mun san akwai abin da ake cewa paying back to the community. Da haka har kamfanonuwa, duk wani mai kamfani a cikin garin nan, da bankuna da duk wasu shaguna da kasuwanni da ake da su, suna da alhakin su ma su paying back to the community, su ba da gudunmawarsu wajen samarwa da almajirai da tsangayu mafita. Mu a ɓangaren mu abin da muka yi dama mun ɗauko tsarinmu ne na samarwa da marasa wanda ba sa cikin makaranta mafita, ko in ce wanda ake cewa not in education, employment or training. Ba sa yaran da ba sa cikin makaranta har da matasa ma, kuma ba sa cikin wani gurin aiki, ko kuma ba sa cikin wani wurin koyon sana'a. To sai zamanto mu muna da zai mana sauƙi mu shigo da almajirai ciki. To nan ne yasa na yi ƙoƙarin na ga na ɗauko almajiran da suke kusa ne a Rijiyar Zaki. Sai na duba tsangayu kamar biyu, na ɗauko almajirai na gwada na ga yaya abin nan da nake mafarki ta iya abin da na gada ne daga wajen mahaifina, cewa ni ma yanzu ina jin kishin bari ni ma na ba da tawa gudunmawar. Sai na yi maza na ɗauko almajirai, sai na kwatsa su da wanda suka je university, da wanda suka je jami'o'i da polytechnics, sai karanta har technology, wasu suka karanta turancin ma, wasu ne suka karatun boko ko wanda iri ne, suka zo suka cika ajujuwan Ingausa. Su yanzu Su suke so su koyi sana'a. Kuma kar mai sauraro ya manta, sana'o'in can fa da muka ce a tsangaya ana yi, yanzu duk mutan gari sun ƙwace wannan sana'o'in.
Mm.
Eh, wannan sirfanin na jikinmu da gwani yake faɗa, yanzu bature ko in ce 'yan China sun ƙwace kasuwar. Su ne za su yi injina wanda za a zo a siyar, wanda suke yin wannan sirfanin. Naka almajiri da yake tsangaya da ba shi da kuɗin shiga, ko gwamnati bata ba shi ba, ko ba dai ba shi da wani arzikin da zai sai, an ƙwace masa sana'ar shi ta hanyar shi ba zai iya siyan wancan injin ba.
Mm. Mm. An ƙwace masa sana'a.
Da haka wanda suke 'yan kasuwa sun ƙwace, saboda an yi factories ɗin da suke yin ma wannan sirfanin yanzu, ko suke wannan ɗinkin na zamani.
Mm.
Da haka almajiri an kore shi daga wannan kasuwar. Shi kan su kansu wannan hulunan 'yan gari ne suka ƙwace. Wani sa'in za ki ga ana ta shigo da huluna daga Maiduguri ma, amma da za ki bibiya ta iya su can yawanci almajiran tsangayen ne suke yi.
Mm.
Amma idan ya gangaro nan wajen sayar da su, wajen yadda za a yi retailing ɗinsu da masu ɗinkawar mamu yanzu a cikin garin Kano, yawanci ba almajirai ba ne. Da haka sai zamanto an ƙwace sana'ar da almajirai suke. Noma ma wannan ba tsangaya ake zuwa a nemi yan barema ba, mutanen gari ne. Saboda su ma mutanen gari suna neman sana'o'in da da ake cewa boko ta kawo.
Mm.
To ya kamata a ce karatun boko ya ɗauke hankalin waɗanda suke da gata wajen ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere. To su ma karatun ba su fahimce shi yadda ya kamata ba, balle har su samo da kansu wata mafita a zamanance. Da haka ba su da mafita sai su waiga ɓangaren almajirai su ma su ƙwace musu na sana'o'in.
Na'am.
Da haka wannan ne yasa su kuma almajirai ba su da mafita, har sai zamanto an kai lalacewar da wani almajiri zai shiga cikin ɓangaren 'yan dabar gari ko 'yan shaye-shayen gari ko wani abu makamancin haka.
Kuma bara. Na'am, na ga lokaci ya fara cin mana. Idan muka dawo ga gwani, to musamman ma gwani, shin akwai waɗansu abubuwa da kuke fatan samu daga wannan sabuwar hukuma? Menene tsammanin ku kuma fatan ku?
To alhamdulillah, da farko dai alhamdulillah muna godiya da samar da ita wannan hukuma da aka yi a mataki na farko. A mataki na biyu, muna mata fatan alkhairi, muna fatan ta yi nasarori, kada ta yi samar ta samu matsala kamar yadda hukumomin baya suka samu matsaloli. Tunda kamar yadda na faɗa a baya, tun zamanin Sardauna ake ta wannan ta taɓurza tsakanin makarantun tsangayu da kuma matsaloli da ake da ɓangaren gwamnati da sauransu. To za a iya za muna mata fatan nasara matuƙa kuwa, musamman shi wanda aka ba wa jagorancin wannan ɗin hukumar. Za mu ga cewa kamar yadda muke ba ma wai waƙa ba ce da ake cewa ɗan malam ɗan malam malam ɗan malam da sauransu a waƙoƙin da aka yi ta masa a baya. So mun san cewa gidan su gidan karatu ne, mahaifinsa malami ne na tsangaya mai darasu da sauransu. To muna ganin kishin wannan abun da yake ya san wannan matsalolin wannan abun, muna sa ran in Allah da za a samar zai taimaka wajen samar da mafita mai kyau wurin yadda za a ci gabantar da almajirai da sauransu. Sannan abu na biyu da nake so ɗan yi tsokaci a dan shine almajirci. Dole ne mu ɗan dinga bambanci tsakanin almajiran gama gari da kuma almajiran tsangaya. Akwai almajirai na gama gari wanda wannan kawai hausanci ce, hausanci ne kawai, ba karatu suke ba, ba za ka ga yau ba
Ba karatu suke ba.
Mabarata ma aka fice musu.
mabarata ba ne, ba almajiran tsangaya ba ne. Akwai wannan shi ma kamata mu dinga yin wannan adalci ɗin. Yanzu da za ki je a makarantu na za ki ga suna nan suna karatuttukan su, amma da tun daga farkon asuba har dare za ki ga cewa akwai almajirai a baki, a tasha, a kasuwanni, har da mata da tsofi da sauran, duk waɗannan sunansu almajirai.
Mm.
So idan za mu yi magana kan almajirai, mu tsaya kan almajirai da suke, za ga cewa akwai lokacin zuwan neman abincinsu daga safe zuwa abincin da rana zuwa ɗan wani lokaci da dare zuwa wani lokaci a je a yi karatu da sauransu. Sauransu wanda shi da asalin bara ta almajiri ta tsangayu. Amma za ga cewa akwai kuma bara da ake ta yi wanda babu dare ba rana. Sannan a cikin al'ummar da dama kuma akwai wani abu da ake cewa kamar raraka ko tumasanci ko wani abu dai wanda dama akwai ko roƙo. Al'ummar dama ya kamata a gano cewa meye matsalar Bahaushe ma tun asali. Al'ummar da take da kalmomi na roƙo, ko a ce mutum ya zo ya tumasanci a ɗan bashi wani abu da sauransu, kala kala ne. Akwai wanda zai zo ma da doguwar rigarsa, mutuncin sai ce kaza kaza zo ya ma bara. Da haka duk waɗannan su ma bara ne. Da haka magance matsalar almajirci magance matsala ce ta Bahaushe gaba ɗayanta. Yawwa, ya kamata a dinga bambancewa idan za a yi magana kan almajirai, to a dinga bambance waɗannan almajirai.
Almajiran tsangaya idan su ake magana, in kuma almajirci za a magance, to gaba tunda yanzu kalmar almajirci ta zama kalma gama gari, ta zama kalmar kowa da kowa.
Na'am.
Yawwa.
Na'am. Kamar yadda ban tare numfashin ka ba, kamar yadda injiniya magana akan cewa haƙƙi ne da ya rataya a wuyan kowa da kowa, da masu ilimi da masu arziki da masu sarauta.
Na'am. Haƙƙi ne da ya rataya da masu ilimi, masu arziki sosai kuwa.
Amma ana ganin lokaci abu da sa wasu suke janye daga ba da tallafin nan, ana zargin wani lokacin malaman ko tsangaya ko malaman almajiran da kamar yin amfani da kuɗin tallafin ko abubuwa wurin azurta kansu da kansu. Ta yaya za a magance?
To ai za ki iya duban wanda Malama Binta, kamar wane malami ne ya arzurta kansa.
Zargin da ake yi kenan shi sa wasu suke ganin kamar su ba su tallafa ba da wani abu ko abubuwa makamantan haka.
Zargin da yawwa wasu ke gani. To kamar ana kura da shan bugu ne, gardi da ƙwace kuɗi, ji wannan ɗin Bahaushe. Inda zaki je zaki ji an fitar da biliyoyin kuɗaɗe, amma inda zaki je tsangayin ki gani, sai ki ga rayuwarsu dai irin wannan rayuwar ce jiya yau kuma mafi muni. Da haka wannan tallafin, kamar yadda na faɗa a baya, baya isa ga waɗanda ya kamata a ce ya isa, kuma ba a yin sa a bisa tsari. Na farko ma misali yanzu akwai almajiran, ki ɗauka akwai almajiran Katsina sama da mutum dubu kaza a Kano. Akwai almajiran Jigawa sama da dubu kaza, akwai almajiran kaza sama da dubu kaza. To wani lokaci ta kanta gwamnati idan ta dubi wannan abun, sai ki ga yana mata ƙyashi ko kuma wannan ɗin da na cewa ta zo ta tallafa su makarantu, za ta ga kamar ai ba 'ya'yan jihar ta ba ne. To da za a yi wani tsari wanda kowace jiha, misali yanzu idan mutum yana da tsangaya yana da almajirai 100, to a ware almajiran jiha kaza su kaza ne, almajiran jiha kaza su kaza ne. Idan aka yi wannan, to ke jiha kaza ke ki ba da tallafinki ko gudunmawarki a jihar Kano. A ga wace jiha ce tafi nauyin almajirai. Misali jihar Kano ko Jigawa ko Bauchi da sauransu, a ci tallafin ya zama ya fi zuwa ga waɗannan abubuwa. Amma inda ma za a magance abin gaba ɗaya shine kamar yadda injiniya ya faɗa, a samar da makarantun tsangayu a makarantun jami'o'i. Misali Bayero ta fara ai. Akwai kisimi wanda Khalifa Isyaku Rabi'u, Allah gafarta masa, yayi. Tsarin da Khalifa Isyaku Rabi'u da wacce yake yi a yanzu a Tanzil, inda zaki ji abin zai baki sha'awa, tana nan yanzu a ƙofar Gadon Ƙaya, zaki ga mata ne da matasa suna nan suna ta haddar Alƙur'ani a bisa tsari na zamani, ba bisa tsari da wannan ba. Idan kika ɗau makarantar Gwani Ɗan Zarga, za ki ga cewa ana ta haddar Alƙur'ani, kuma wannan haddar Ƙur'ani yana ba su haske akan sauran karatuttukansu. Yanzu akwai daktoci waɗanda kusan ni na ma koyar da su da yawansu, akwai injiniyoyi a makarantun saboda wannan hasken Alƙur'ani ɗin. Domin shi bature da ya zo ba wai bai san mahimmancin tsangaya ba ne, a'a, mahimmancinta da ya sani ne ya rusa ta saboda tasirinta a cikin al'umma, ta yadda waɗannan ba zai taɓa shigo, bature ba zai taɓa yin nasara ba daidai da ƙwaya ɗaya in bai rusa tsangaya ba. Da haka rusa tsangaya shine nasarar bature, barinta kuma shine rashin nasararsa. Da haka dole sai duk yanda zai siya ya rusa ta. Kuma abin da ya faru kenan, wanda ake ganin tsangayar tun tana da kima da mutunci yanzu ta zama abar kyara. In an ce ma almajiri, kamar yadda Dakta injiniya ya faɗa, ta zama wani abin zargi, wanda kuma a da kalmar almajiri kima kalma ce ta kima. Hadisai da wanda sun faɗi cewa ahalin tashi daga wani waje zuwa wani waje domin neman karatun Alkur'ani. To an sai kiga ana neman tallafin almajiri ne lokacin da wata musifa ta zo ƙasa, sai a ce su zo su yi addu'a.
Na'am.
Amma in ka duba cewa malamin unguwa almajiri ne, za ki ga shi ya je karatu, ya je iya yake ba da sallah, yake kaza, yake kaza, yake kaza, amma wani tallafi ake masa?
Na'am, idan muka dawo ga injiniya, na ga lokaci ya ci mana cikin minti 1 a
Na'am.
Na'am.
tun da batu muke akan batu musamman matsalolin da ake fuskanta da kuma yadda za a magance, to shin wani kira ko jan hankali za ka yi na ƙarshe?
Na'am. Na'am. Wato jan hankalin da zan yi na ƙarshe a wannan program ɗin shine wannan sabon kwamishin na almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta, kamar yadda Gwani ya faɗa, kuma sai muka yi sa'a, shugaban ƙasa wanda ya sauka kenan ko Baba Buhari, sai ya danƙa shi a hannun ɗan Kano, kuma ɗan Kano ma wanda ya fito daga tsangaya, ko in ce gidan malamai. To wannan ba ƙaramar dama ba ce, saboda kamar an ba mu mafitar mu ne a hannunmu. Yanzu ya rage gare mu cewa ƙalubalantar mu Baba Buhari cewa matsalar mu dai muna da matsala da yawa da take da alaƙa da almajirai da tsangaya. Yanzu gashi nan an naɗa ɗanmu, ya rage gare mu mu ba shi haɗin kai, shi ma kuma ya haɗa gwiwa da duk wanda yake ganin zai ba shi, zai ƙara tallafa masa a samu mafita ta wajen tsangayoyin nan. A ce misalin da muka bayar, misali a ɗauke su su zama sun shiga cikin jami'o'i. Kuma kamar yadda na fara faɗa, ba wai don a ɗauki tsangaya gaba ɗaya a kai ta jami'a, a'a, a bar ta inda take, a kawo mata taimakon da ake so a taimaka mata inda take, sannan kuma ta zama misali affiliated, kamar tsangaya a Rijiyar Zaki, sai a ce affiliated to Bayero University.
Ya zama to Bayero University dinga jin cewa tana da alhakin taimakawa wannan tsangayar, kuma duk wanda ya fita daga wannan tsangayar akwai certificate misali na Bayero University cewa ya iya karatun Alkur'ani, ya iya wasu ma ilimukan hadda na sana'o'in dogaro da kai. Sannan kuma a daina tunanin waɗanda suke tsangaya wai turanci suke so su koya. Ɗaya daga cikin kuskuren da ake kenan, ana iya samun ɗauki har daga Turai, har daga ƙasashen waje, international intervention, amma sai a tafi tsangaya sai a ce da malamin tsangaya ya kawo ɗalibai za a koya musu turanci, ba zai ba su haɗin kai ba. Sai dai a koya musu sana'o'in zamani da kuma wannan harshen namu mai albarka, harshen Hausa, wanda shi suke ji. Duk da yawanci tsangayen mu ba larabci ma ɗaliban suke ji ba, almajiran suke ji ba. Dan haka a koya musu a koya musu kwamfuta da Hausa, kamar yadda muke a Ingausa. Muka ɗauko su da Hausa muke koya musu ƙere-ƙere, har muka samu almajirin da ya ƙera abin da 'yan jami'an da suka yi technology, suka yi engineering suka kasa ƙerawa. Da haka sai dai a kai kuma a san hanyar da za a bi wacce shugaban wannan tsangayar zai karɓi abin hannu biyu. Kamar yadda muka fara yi, mu duk tsangayar da muka je sai da muka fara ɗauko 'ya'yan shi kan shi malamin tsangayar, mu koyar da su, ya ga alfanan, ya ji shi ma ya fara amfana, ya ji ɗansa yana kwamfuta networking, yana sa sola unguwa, yana samun kuɗi. Sai mu ce to kawo sauran 'ya'yan mutane da suke ƙarƙashin ka. Ba shi da dalilin da zai hana. Da haka wasu hanyoyi ne na dabaru da ya kamata a bi wanda za a jawo malaman tsangayar a jiki, su ji su ma akwai amfani, su albashi ne ma su ma a sa musu. Sannan sai a ɗauko kuma yadda za a taimaki wannan almajiran, taimakon su da taimakon tsangayar shine yadda zai samar da mafita har wannan kwamishin ɗin mai albarka ya samu mutane su ji cewa wannan abun mafita ce kuma wannan abun nasu ne, sannan za su iya taimakawa duk yadda ya kamata. Kuma taimakon da ake kawowa shi ma kwamishin ɗin ya kamata ya controlling, ya zama to kamar yadda ake cewa an ba da taimakon baya gangarawa wajen malaman ko cikin tsangayar, to wannan kwamishin ya ɗauki gabaran samar da mafita wajen yadda duk taimakon da ya zo daga wajen gwamnati ko da wajen al'ummar gari masu arziki a tabbatar ya gangara zuwa ga tsangayar nan har zuwa ga almajiran nan.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Injiniya Gwani. A gurguje, kira ko jan hankali. Kira ko jan hankali a gurguje.
To alhamdulillah, na farko dai kiran da zan yi shine mu kula da cewa su yaran nan, almajiran nan, haƙƙi ne akan kowa, haƙƙi ne akan gwamnati, haƙƙi ne akan al'umma, haƙƙi ne akan iyaye, kuma haƙƙi ne akan su malaman. Wannan shine abin da ya kamata mu sani, kuma Allah zai tambaye mu akan su, akan duk waɗannan abubuwan da ya yi mana. Jan hankali kuma da zan yi shine, ƙarin jan hankali da zan yi shine irin waɗannan hukumomi da ake samarwa suna da kyau, amma ya kamata a bibi cewa wace matsala na baya suka samu ta yadda za a magance gaba. Wannan shine ɗan takaitaccen abin da zan ce. Kuma wannan program da ake gudanarwa irin wannan na wayar da kan al'umma shi ma duk wata hanya ce mai girma ta faɗakar da mutane. Yanzu misali wasu sun ji cewa ga yadda tsangayu suke a farko da sauransu, wannan zai ba mutane sha'awa, sai dama haka tsangayar take. Su mutane sun ɗauka kawai bara ita ce tsangaya. A'a, gaba ɗaya adabin Hausa kusan kashi 80 cikin 100 yana cikin tsangaya. In ko wani rubutu da nake yi, kamar yadda na rubuta wannan tsangaya a Sabon Ƙarni ɗin, ko rubutu da nake, inda Hausa za su gani za su yi mamaki. Yanzu wannan wasu fina-finai da ake a series kuke ce mishi, ko wanda za a ɗau lokaci, to ni ina da abin da za a iya yin fim sama da 1000 daga cikin tsangaya kuma na samu. Akwai abin da ake cewa almarhu, kamar tatsuniya ce amma ba tatsuniya ba ce. To suna nan kamar ruwaya ce, suna nan kundi-kundi a tsangaya wanda za ka iya ba da labari abubuwa duk saboda gwajin fahimta. Akwai ranakun da ake keɓewa dama saboda gwajin fahimta, a ga ka kawo wani labari, ka ƙirƙiro wani labari mai ban sha'awa. To akwai wannan fa ana ce musu almarhu a tsangaya. Mutane duk ba san irin waɗannan. Akwai abin da ya shafi wasa, sport, akwai abin da ya shafi waƙe-waƙe, wanda idan ka ɗauko waƙoƙin Dogon Cakwaro kaɗai za ka iya yin littattafai akan sama da 10. Ka zo ka fashe su. Amma malaman Hausa da sauransu da ba su ma san wa Dogon Cakwaro ba, kuma wanda ya ba da gudunmawa a duniyar Hausa wajen kalmomin Hausa kansu yadda yake mu'amala da su. Akwai irin waɗannan mawaƙan da sauransu. Idan har akwai wata hukuma da ake cewa hukumar raya al'adu, wacce za ta iya kare fadala irin gine-ginen nan na tsofaffi da sauransu da ƙasashen waje, ya kamata a samar da hukumar raya tsangayu, domin adabin tsangaya na daɗa maimaitawa. Kusan adabin Hausa gaba ɗaya na cikin tsangaya. Da haka ya kamata a hukumar raya tsangayu, ko kuma a cikin wannan hukumomin da ake lalle lalle a zo a yi nazarin me ya tsangayu suke. Za a iya samar da abubuwa kamar da na faɗa, za a iya samar da fina-finai masu yawan gasken gaske a tarihin tsangaya. Amma rashin sanin wannan, saboda duk al'ummar da ta rasa tarihinta ta rusa kanta, duk al'ummar da ta rasa tarihin ta rusa kanta. Wannan shine a taƙaice abin da zan ce.
Mai sauraro, duka duka abin da ya samu kenan an ji mu a filin.
Tsarin almajirci a Najeriya, muhimmancin sa ga zamantakewa da ilimi da tarbiyya da tsaro da ci gaba da kuma mafita ga yanayin da ake ciki a yanzu na tattauna da gwani Adam Suleiman ahalin tsangaya, kana a filin tattauna da injiniya Mustapha Habu Ringim, mai rajin kawo fasalin zamani a tsarin karatun tsangaya da almajirci. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah mai da ku gida lafiya. Mai sauraro, nan gaba kaɗan akwai shirin guzuri mafi alkhairi tare da Malam Muhammadu Saminu Abdulkadir.